Kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa TV Abuja, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, sana'ar mota, gwari, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya. A yau shirin namu ya kasance za mu tattauna tare da Muktar Mustapha Jega.
Kamar yadda kika faɗa, sunana Muktar Mustapha Jega, ni ne National Secretary General, Jewelers Association of Nigeria.
Wani irin sana'ar kasuwanci ake gudanarwa a wannan kasuwa?
To, kasuwar Wuse Market Abuja, kamar da ta yi suna ko ta shahara a duniya, domin ina kan kira ta a matsayin international market saboda kasancewa Abuja babban birnin tarayya inda ainihin duka jakadojin ƙasa suke, ta kasance kasuwar duniya saboda shahara da ta yi wajen ainihin samar da abubuwa iri daban-daban waɗanda suka shafi kasuwanci, kuma kayayyaki da suka shahara waɗanda ko'ina ana samun su a duniya. Saboda kamar da kika sani, Najeriya babbar ƙasa ce, kuma 'yan kasuwa manya-manya suna zuwa ko'ina, China, India, Dubai, Italy, Pakistan, suna sawo kayayyaki in quantity, kuma za su zo su saida either in wholesale ko kuma in retail. To, kasuwar Wuse ta shahara gaskiya domin tana samar da komi ake buƙata na more rayuwa a Abuja, ana samun shi, wanda da ya shahi kayayyakin tun daga sawa na gida, na alatu da kuma gwalagwalai da abin da aka ce ma costume ko GL da kayayyakin provision da waje inda ake ce ma informal sector inda ake sai da kayayyakin abinci da dai sauransu. To, gold gaskiya ya kasu kashi daban-daban. Akwai tun daga 24 karat, shine ƙololuwa, har ya zuwa 9 karat. Amma akwai irin nau'in gwalagwalan da ainihin su ake samu a nan kasuwa na sayarwa. Alal misali, shi 24 karat dama yana zuwa ne a gold bar, kuma mostly ana dealing da shi in a bullion. Mostly za ki ga irin Dubai, Italy, India da sauran sassa na duniya aka fi amfani da su. Amma normally irin wanda aka sarrafa ko aka kera a nan dai Abuja ko Najeriya, zan ce an yi samun daga 21 karat, 22 zuwa 18 karat. Domin 14 da 18 ba a cika samun su ba, 14 da 9 zuwa ƙasa ba a cika samun su ba, sai dai irin a irin UK da United States. Kisa kowace ƙasa suna nasu nau'in na kayayyakin da suke amfani da su na gwalagwalai. Amma nan mainly Najeriya, matanmu sun fi amfani da gold ɗin 21 karat da kuma 18 karat, more especially 21 karat mata irin na Hausawa da kuma Yarbawa before su suka fi amfani da 21 karat. To amma yanzu gaskiya ya zan generally kusan kowa na amfani da shi. 18 karat shi dama there is some section of matan da suka fi amfani da shi, amma yanzu kusan ba exception, kusan ko ina za ki iya samu dai masu amfani da gold suna amfani da shi, saboda ya fi zuwa da design iri daban-daban da sauransu da kuma variety na kala. Na'am. To, ke san sha'anin kasuwanci ko ina dai a Najeriya inda dai nake, shina fuskantar ƙalubale iri-iri, ko ba gaskiya ba. More especially abin da ya shafi hauhawar kayayyaki da kuma exchange rate na dala to naira, wanda kowa ya riga ya sani, ya riga ya yi escalating to wani irin level ɗin da mafi yawancin mutane, in dai ba al'amarin da ya shafi abinci ba, yanzu ba komi suka fi mai da hankali a kan shi ba. Amma dama shi gold ko can luxuries ne, sector ɗina kenan, luxury ne in a sense of cewa shi dama mai sayan shi ba mai jin yunwa ba ne. Kuma mata, kamar yadda muka sani, suna amfani da gold for different purposes. Mostly dai suna saye su sa su yi kwalliya, su yi ƙawa, sannan su aje shi a matsayin kaya wanda ya shafi irin ƙaddara. Idan buƙata ta kama su, irin ko an shiga cikin wani yanayi, Za su iya fitar da shi su saida kuɗin su yi amfani da su. Idan Allah ya sa kuma al'amari sun inganta, sai su sake dawowa da kayayyakinsu, ko kuma su saida su anshi part of abin da suka saida, saura kuma su yi amfani da shi. That's the main reason mafi yawanci mutane suka yi patronizing ɗin gold, ba wai saboda a sa a yi kwalliya ba, saboda they have return value idan sun tashi saidawa da sauransu. Goyon baya da dala ka hauhawa da kuma ounce ɗin gold ɗin shi kanshi yana hawa yau da gobe, saboda kasancewa shi shine wani ma'adini na duniya wanda kusan world over ana amfani da shi ya. Na'am.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin?
Matasa waɗanda ke ƙarƙashi na a kamfanina na Haifa Jewelry akalla za su kai guda bakwai, waɗanda suke ainihin samun abin rayuwarsu a wannan hanyar da Allah ya hore muna muke tafiyar da kasuwancinmu a kanta. Kuma duka yaran nan sun samu training daga hukumar EFCC, SCUML, NFIU, domin kula da ƙa'idodin da aka shata muna na hada-hada na yau da kullum, irin KYC, know your customer, due diligence akan wanda ya zo sayan kaya. You have to look for wani irin mutum ne, ya isa ya mallaki wannan kayan da ya zo ya saya ko bai isa ya mallake shi ba, saboda sha'anin gwal abu ne wanda ya adda sarƙaƙiya iri daban-daban, kamar yadda muka samu rampant cases na zuwa a shiga gida a saci kayayyaki, ko kuma wasu yara 'yan aikin gida, ko kuma waɗanda dai ainihin suke da alaƙa da masu kayan, sukan iya samun access wani lokaci su kai ga kayan su ɗauka su zo su saida. To, alhamdulillahi, as a result of wannan workshop da muke ta yi da hukumomin da suke sa idanu a kanmu, suke regulating ɗinmu, ana samun nasara. Idan an kawo kaya, dole ne we are demanding receipt da kuma ainihin wanda ya sai kaya, a ina ya sai shi, in case bai ya dawo ya sai da shi bane a inda ya saya daga farko. Sai mun tabbatar da sahihancin wanda ya zo ya sai da kaya. Saya kan kowa zai iya zuwa ka saya, amma muna sauke nauyinmu na sending ɗin report daga hukumar da ita ce take ƙayyade hada-hadanmu. Idan abu ya biyo baya wanda yake ba shine ya kamata ba, wanda ake ce ma irin transaction wanda bai bi ka'idar da aka saba ganin shi na yau da kullum ba, da dai sauransu.
Ranka ya daɗe, ka vice chairman, wani irin nasarori aka samu a wannan? Vice secretary.
Secretary.
Irin nasarori aka samu?
Na'am. A wannan harka ta sana'ar gwal an samu nasarori sosai, domin dama mafi yawanci sha'anin business nan na gwal, mostly masu aiwatar da shi awa zan iya ce jinsi ɗaya ne. Dama an san Hausa Fulani da sana'a ta gwal tun daga iyayensu. Most of us, wasu sun gada ne daga iyayensu, wasu yannansu. Za ki iske akwai waɗanda suke da experience wajen shekara 30, tun suna sa ga ɗan tire suna yawo suna saidawa, har Allah ya kaddara suka iya kama shago a Busa ta bunƙasa, suka kama shago kuma suna saidawa. To, ba ƙaramin nasara an ka samu ba, domin za a samu wanda adda shago ɗaya, yau da gobe Allah ya tuwa magarin shi albarka, ya kai ga shago biyu ko shago uku, saboda kyakkyawan mu'amala da yake. Kuma shi kaya ne, kamar da nace, luxury, ba kaya bane waɗanda yake ainihin kayan da suke lalacewa ko kuma suke expire. Gwal bai lalacewa, bai expire. In ka kai ka ajiye shi ma shekara 100 ma ka ɗauko, still value ɗin shi yana nan yadda ka san shi, sai dai abin da ya ƙaru, saboda ƙimar shi tana ƙaruwa lokaci zuwa lokaci, depend on exchange rate na dala, yadda yake tafiya yake dawowa. To, alhamdulillah, unlike before can da za ki ga irin kamar shaguna ba su wuce irin 10 ba zuwa 20, 30, amma yanzu as a result of economic buoyancy, duk da na gaya miki cewa dama wannan sana'a ba sana'a ce ta sai wanda ya ci ya ƙoshi, a'a, sana'a ce ta wanda ya isa. Dama shi zinare ba abu ne wanda bai da kuɗi zai zo ya saya ba. But amma kamar da na gaya miki cewa wasu sun yi ƙoƙari sun mallake shi tun da daɗewa, sun san daɗin shi, saboda haka ba sa rabuwa da shi duk hanyar da aka zaga, suna nan riƙe da shi saboda sun san.